Martaba Sarkin Konni ya yi muna bayanai da kuma jan hankali da kuma gyara kayanka, don duk wanda ya ma ƙasar nan addu'a kan shi ya yi ma. Zaman lahiyar ƙasar nan kowa ya shafa. Da fatan Allah ya saka da alheri. Yanzu kai tsaye insha Allah za mu shiga cikin bayanin abin da ya tara mu na ɓangaren abin da ya shafi kyaututtuka, kuma za mu je a gurguje don mu samu a sallami shugabanni. Insha Allah cikin taimakon Allah madaukakin sarki, a shekarar bana ɗaliban da suka share cikin musabaka su ne ɗalibi 101. Ɗalibi 101 su aka yi tasjilin su cikin wannan musabaka a shekarar bana. A cikin marhala guda bakwai, akwai ɗalibai masu harda hizibi 2, akwai masu harda hizibi 5, akwai ɗalibai masu harda hizibi 10, akwai ɗalibai masu harda hizibi 16, suratu Yasin kenan, akwai ɗalibai masu harda hizibi 20, suratul Ankabut, akwai masu rabin Alƙur'ani, suratul Kahfi kenan. Sannan marhalar mu ta bana ta ƙwaƙwalwa ita ce ɗalibai masu harda hizibi 40 na Alƙur'ani. Kenan Allah ya gwada muna gobe faɗi in Allah ya yarda sai a samu a kammala Qur'ani kamil insha Allah. Da fatan Allah ya ba mu aron rayuwa. To cikin wannan ɗaliban waɗanda suka yi wannan marhaloli guda bakwai, a cikin su ne kowace marhala aka hidda wanda ya zo na farko da na ɗaya da na biyu, na farko da na ɗaya da na biyu. Haka muka bi duka marhalolin kamar da alƙalai suka yi aiki, aka tantance su, aka tace su, tare da godiya ta musamman wanda lokaci ne ya riga ya tafi da mun gayyato shugaban alƙalai zai zo ya yi ma jama'a bayani game da musamman jin daɗi da muka samu na samun tataccen karatun Alƙur'ani ga ɗalibai.
Na farko da na ɗaya da na biyu.
Mai yawa sai kaga yaro ya zamna ya tashi, zancen wai ɓangaren abin da ya shafi makarijul huruf ko wani ahkamu tajwid bai da matsala komai a wannan wuri, sai dai matsala kawai har da mu'jiza ta Alƙur'ani da kuma yanayi na sa'a kamar yadda muka sani. Kenan kusan wannan su ne ɗaliban. Insha Allah yanzu cikin a gurguje za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun ambato su ɗaya bayan ɗaya kuma an raba musu kyaututtuka
Akwai wuta ƙasa ne ta yi ko?
kamar yadda aka yi bayani insha Allah. Kenan yanzu za mu fara da marhala ta farko. Marhala ta farko su ne ɗalibai masu harda hizibi Hizibi 2 kenan, 'yan suratun Naba'i.
Biyu.
Wannan ɗaliban su ne za mu fara da su wajen ba da kyaututtuka. Ɗaliban da suka zo na farko a cikin wannan marhala, ko mu ce ɗalibin da ya zo na farko a cikin wannan marhala ta ɗalibai masu harda hizibi 2, shine mace ce Marfu'atu Ibrahim daga makarantar Abubakar Siddiq. Da aka ga alƙalai da sauran jama'a sai su shirya kamar da aka saba, idan ɗalibin ya zo a karrama shi, a bashi abin da za a abin da sai ya koma a tanadi kyaututtuka su kai tsaye. Marfu'atu Ibrahim, makarantar Abubakar Siddiq, tana da kyauta ta Ƙur'ani huɗu da juz'i, sannan kuma tana da envelope ta jikka 15. Tana da envelope ta jikka 15. Za mu yi amfani da wannan dama mu kira Alhaji Abubakar. Alhaji Abubakar mai ya ce zai zo ya karrama wannan ɗaliba, Marfu'atu Ibrahim, mai har da hizibi 2 na Alƙur'ani kenan, wanda ita ce ta zo ta farko a cikin su.
Za kuma ga ka kwaso kuɗi a wajen Za kuma ga kwaso kuɗi.
Na. Na Marfu'atu Ibrahim ga sanan Alhaji Abubakar ya karrama ta. Wanda ya zo na biyu a cikin wannan marhala shine Muhsinu Hamza daga makarantar Riyadul Qur'an. Muhsinu Hamza daga makarantar Riyadul Qur'an shi ya zo na biyu. Muhsin Hamza yana da kyauta ta Qur'anai guda uku da juz'i da kuma envelope ta jikka 10. Muhsin Hamza yana kusa? Muhsin Hamza, makarantar Riyadul Qur'an. In baya kusa malamin shi yana kusa sai ya abin nan. Na'am, Muhsin Hamza baya kusa? To za mu je ga ɗalibi na uku wanda ya zo na uku a cikin wannan marhala ɗalibai masu hada hizibi 2, shine Yasir Mamman. Yasir Mamman daga makarantar Aliyu bin Abi Talib. Yasir Mamman yana da kyauta ta Qur'anai guda biyu da juz'i Da kuma envelope ta jika 5. Za mu kira Alhaji Ila, za mu kira Alhaji Ila sai ya zo ya karrama wannan ɗalibi. Alhaji Ila, direban ƙungiya. Alhaji Ila ina yi?
Yana haka.
Alhaji Ila direban ƙungiya daga yi?
Canza wani.
To Malam Rabi Muhammad sai ya wakilce shi.
Kawai ta fitin da kawai.
Na'am, mu Yasir Mamman kenan daga makarantar Mahmud daga makarantar Nasirul Islam. Nafisatu Mahmud daga makarantar Nasirul Islam ita ta zo ta uku a cikin ɗalibai masu hadda hizibi biyar biyar. Za mu gayyato Alhaji Nasiru Fifa, Alhaji Nasiru Fifa sai ya zo ya karrama wannan ɗaliba ɗin kenan. Nafisatu Mahmud tana da kyauta ta Qur'ani guda biyu da juz'i da envelope ta jikka 10. Nafisatu ita ce ta zo ta uku a cikin wannan marhala ɗalibai masu haɗa hizibi biyar biyar. Da Alhaji Nasiru nan ya zo sai karrama ita wannan ɗaliba ɗin kenan. Na'am, yanzu kuma za mu shiga marhala ta gaba ta uku, ɗalibai masu haɗa hizibi 10. Cikin ɗalibai masu haɗa hizibi 10, wanda ya zo na farko namiji ne,
Kawai me ke cikin ta kake ɗauka?
To shi kenan kawai wanga abu a riƙe.
shine Salahuddin Lawali daga makarantar Hayatul
Dan wulaƙanci kawai.
A ce babu komai a riƙe abu haka nan.
Islam.
Tsakanin da Allah babu daɗi.
Salahuddin Lawali daga makarantar Hayatul Islam shine ya zo na farko. Za mu yi amfani da wannan dama mu ita ce ɗalibai masu haɗa hizibi biyar biyar suratul Juma'a. Wanda ya zo na farko a cikin wannan marhala shine Sudais Mustapha.
Mubarak. Kawo mana ita.
Sudais Mustapha daga makarantar Riyadul Qur'an.
Raba ni da ita.
Sudais Mustapha, na'am, yana da kyauta ta Qur'anai guda huɗu da juz'i da kuma envelope ta jikka 20.
Biyar biyar. Minti 5, minti 3.
Sudais, za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Tukur Mai Mantalu.
Har ma ya ce
Tukur Mai Mantalu sai ya zo ya karrama wannan ɗalibi Sudais Mustapha daga makarantar Riyadul Qur'an. Tukur yana kusa ko? Na'am.
yau mutanen na
Hannuwan nan.
Na'am, Sudais Mustapha daga makarantar Hayatul Islam, daga makarantar Riyadul Qur'an, gashi na Tukur Mai Mantalu ya karrama shi
ya daga ba da rage
Ka amsa ma minti 5.
insha Allah.
A bari.
Ɗalibar da ta zo ta biyu ita ce Rafi'atu Ishaqa daga makarantar Hayatul Islam.
To kawo ga
Rafi'atu Ishaqa
waga ta wajen ku
A'a.
daga makarantar Hayatul Islam. Ita ma za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato
Na kula ɗin nan ne wanda muka yi zama da su.
kawai kana za ka yi
Musa Muntaka, Musa mai salula kenan,
Matsala gare ta.
kai ya yi a ce babu
ya zo ya karrama wannan ɗaliba. Rafi'atu Ishaq tana da kyauta ta Qur'ani uku da juz'i da envelope ta shiga 15.
kai naka tsoro dama.
Na'am.
Na mata lafiya.
Na'am, Rafi'atu Ishaq kenan daga makarantar Hayatul Islam. Ga ta nan Musa Muntaka ya karrama ta, da fata Allah ya saka da alkhairi sai ki koma. Wanda ya zo ya karrama wannan ɗalibi. Salahuddin yana da Qur'ani guda huɗu da juz'i da envelope ta shiga 25. Salahuddin Lawali daga makaranta Hayatul Islam kenan, wanda ya zo na farko a cikin ɗalibai masu hadda hizibi goma goma. Masha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Muna da tafiya a gurguje. Masha Allah, mun gode Alhaji Abdulkarim ya karrama wannan ɗalibi.
Ila akwai aiki tattare da kai.
Eh?
Yanzu kuma
Akwai aiki tattare da kai.
Wani?
ɗalibin da ya zo na biyu mace ce, ɗaliba ce Aina'u Garba daga makarantar Abubakar
Allah ka bar ɗaga ta sama tun da ba kunna take.
Ni ban so a ce ana riƙe da waga abubuwan suna kwanci tsakanin da Allah.
Siddiq. Aina'u Garba ita ce ta biyu a cikin ɗalibai masu haɗa hizibi goma goma.
Sai zama kamar ƙarya kuma.
To an bari nan ba.
Wallahi.
Aina'u Garba tana da kyautar Qur'ani uku da
Na bari.
Yanzu wannan da ka ɗauka hoto sai ɗauka ka ɗauke shi hoto alhali kuma ba.
juz'i da envelope ta shiga 20.
Ba na ɗauka da sallah ba in ya ce in turo ma sai in turo ma abin shi.
Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Alhaji Abdu, Alhaji Abdu Dan Kwalle ya zo ya karrama ita wannan ɗaliba ɗin ke. Aina'u Garba daga makarantar Abubakar Siddiq.
Mubarak riƙe shi na fasa wanga malam ya mini ya mini.
Na'am.
Ya'u Garba kenan daga makarantar Abubakar Siddiq, tana da kyauta ta Qur'ani uku da juz'i da envelope ta jika 20 daga kwamitin musabaka. To yanzu kai tsaye za mu shiga cikin ɗalibai masu haɗa hizifi 16, ɗalibai masu haɗa Yasin kenan, suratu Yasin. Na ke tare? Oke, cikin aka ko? Na'am, akwai na uku cikin ɗalibai masu harda hizifi 10 shine Abdulhakim Ishaq. Abdulhakim Ishaq daga makarantar Abdulrahman bin Auf. Abdulhakim Ishaq shi ya zo na uku a cikin ɗalibai masu harda hizifi 10. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Umaru Wanzam, Umaru Agaji kenan, ya zo ya karrama wannan ɗalibi cikin Abdulhakim shi karrama ɗan agaji ko? Umaru ɗan agaji ya zo ya karrama ɗan agaji. Na'am. Abdulhakim Ishaq kenan yana da juz'i, kyauta juz'i biyu da envelope ta jika 15. Abdulhakim daga makarantar Abdulrahman bin Auf. Yanzu sai ɗalibai masu har da hizifi 16, suratu Yasin. Ibrahim Abdullahi daga makarantar Nurul Islam. Ibrahim Abdullahi daga makarantar Nurul Islam shine na farkon ɗalibai masu har da hizifi 10. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato 16.
16.
A yi hankuri azumi ko? Za mu gayyato Alhaji Ibrahim Dogo, Alhaji Ibrahim mai sasi kenan, ya zo ya karrama wannan ɗalibi mai har da hizifi Yasin.
Ya agaji bana kun kama da
Ibrahim Abdullahi daga makarantar Nurul Islam.
Ka saurare shi.
Ibrahim Abdullahi yana da Kyauta ta Qur'ani huɗu da juz'i da turmi, akwai turmi da kuma envelope ta jika 30.
Ya yi karatu. Ga makharijul ga Ga gunna, ga qalqalatul kubra was sughra.
Turmi na zani. Na'am.
Ka tsaka.
Turmi na zani.
Kai ko a mu shaida.
Turmi na atamfa. Na'am, a zauna lafiya. Na'am, ɗalibi daga Nurul Islam kenan. Wanda ya zo na biyu a cikin wannan marhala ta suratu Yasin shine Abdulrahman Usman. Abdulrahman Usman daga makarantar Abdulrahman bin Auf. Abdulrahman Usman daga makarantar Abdulrahman bin Auf shine ya zo na biyu a cikin ɗalibai masu haɗa hizifi 16, yana da kyautar Qur'ani uku da juz'i da envelope ya jika 25.
Shi ma ɗan agaji ne.
Za mu yi amfani da wannan damar mu kirai Malam Badamasi ODH. Malam Badamasi wakilin ODH a Birnin Konni ya zo ya karrama wannan ɗalibi. Ina jin dai Badamasi bai nisa ba ko? Na'am.
Allah ya ga malam.
Yaron da ya zo na biyu kenan, Abdulrahman Usman daga makarantar Abdulrahman bin Auf, yana da kyautar Qur'ani uku da juz'i da envelope ta shiga 25 ga kwamitin musabaka. Yaro da ya zo na uku shine Uwaisu Ishaq. Uwaisu Ishaq daga makarantar Abdulrahman bin Auf. Shi ya zo na uku a cikin wannan marhala. Shi ma za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Alhaji Abubakar Sidi wanda aka yi sani da Alhaji Ambu ya zo ya karrama wannan ɗalibin.
To, shi kaɗai ke da suna Kaga ne ka da rikici.
Yanzu kuma ake sanar da ni da cewa Alhaji Ambu a ɗalibai na sama na farko mata ya yi ma kowace kyauta a ta turmi na atamfa da kuma a da jika 5. Haka za mu kiro Alhaji da kowace jika biyar biyar. Za mu gayyato Alhaji Ambu ya karrama wannan ɗalibi mai suna Uwais Ishaq daga makarantar Abdulrahman bin Auf, yana da ƙur'anai guda biyu da juz'i da envelope ta jika 20 daga kwamitin musabaka. Na'am. Na'am, masha Allah, ga Alhaji Abu nan ya karrama wannan ɗalibi. Ta bado hoto, gashi nan kuna gani, Royal. Cikin radio na ta ce aka siya ashe Royal. Amma dai duk sifar su guda. Ta bado ta ce a ba premier. Duk wanda ya zo premier a bashi. Sannan sai ta haɗa kuma jika 100. Ta ce wanda duk ya zo deuxième A bashi jika 100.
A bashi.
Wannan su ne. Yanzu mun zo ƙarshen kenan ƙwaƙwalwa. Za mu ji na ɗaya da na biyu da na uku.
Allah ya taimake Habibu.
Wanda ya zo na farko a cikin wannan marhala
Gaskiya ko in ya samu nan dai ba ya sai da shi zai.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Habibu Usman daga makarantar Abubakar Siddiq. Habibu Usman, Habibu Usman yana da
Ya agaji ba sun tarza.
Usman yana da kyauta ta Qur'ani huɗu da juz'i da tafi da kuma moto da kuma moto ruwayan da jika 20 na isas.
Ya aba namu kenan. Ya aba namu.
Jika 20 ne. Aha, yanzu za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato mai girma a Monsieur le Préfet na jihar Kwanni ya zo ya karrama wannan ɗalibi Habibu Usman daga makaranta Abubakar Siddiq. Ya ba Monsieur le Préfet har ya kyauta. Ta uku a cikin wannan marhala ɗin. Inda za mu yi amfani da wannan dama sautin gaske ba mai Na'am, za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Alhaji Buhari Tasi'u ya zo ya karrama wannan ɗaliba cewa Aisha Abubakar wadda ta zo ta biyu a wannan marhala ta Suratul Ankabut.
Ta rage ƙwarai.
Aisha tana da kyautar Ƙur'ani biyu da juzi'i da envelope ta jika 25
Akwai wanda ya bar abin ɗin shi, connection
An sami dan malam ba.
daga kwamitin musabaka.
ɗin shi buɗe yalla.
Sannan muna neman Alhaji Buhari Tasi'u ya zo sai ya karrama wannan ɗaliba ɗin.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, masha Allah, ga Alhaji Buhari Tasi'u ne ya karrama ita wannan ɗaliba ɗin ke. Yanzu za mu je ga ɗalibai masu hardar rabin Alƙur'ani, Suratul Kahf.
Ina ga ko liman.
Ɗalibai masu harda ta rabin Alƙur'ani. A nan ɗalibar da ta zo ta farko mace ce, ita ce Hannatu Sa'idu daga Markaz Tahfizul Qur'an.
Kai.
Ita ce ta zo ta farko a harda rabin Alƙur'ani. Hannatu Sa'idu tana da kyauta ta Ƙur'ani huɗu da juz'i da turmi na atamfa da kuma envelope ta jika 70. Za mu yi amfani da wannan dama da kuma akwai kyauta ta
Ba ta biya.
Mata matsala
Alhaji Abdu da ya gabatar cewa akwai turmi na atamfa da kuma jika 5.
To ina ruwansu suna cikin talauci sun ji 70 ba ne.
Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Monsieur le directeur
Wata bata ma taɓa ganin su ba.
Wata ta yaran ga ta taɓa cin kasuwa.
départemental de la police nationale ya zo ya karrama ita wannan ɗaliba cewa da Monsieur le commissaire kenan na département cikin Birnin Konni.
Haka ne. Ƙasa a ta yawwa.
Hannatu Sa'idu daga Markaz Tahfizul Qur'an tana da kyauta ta Qur'ani Qur'ani hizifi 20 kenan. A wannan ɓangaren ɗalibin da ya zo na farko namiji ne, sunan shi Abdulsalam Aminu. Abdulsalam Aminu daga makarantar Abubakar Siddiq. Shi ne ya zo na farko a cikin wannan marhala ta ɗalibai masu haɗa hizifi 20.
Tana ba?
A wannan ɗalibi za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Hajiya Hadiza. Hajiya Hadiza mai tuwo kenan za ta zo ta karrama shi wannan ɗalibi ɗin kin mai suna Abdulsalam Aminu daga makarantar Abubakar Siddiq. Yana da kyauta ta Ƙur'ani huɗu da juz'i da turmi na atamfa, sannan kuma da envelope ta jika 40, da envelope ta jika 40. Ina ji Hajiya na kusa ko?
Hajiya ba ta zo ba.
Yawa nan ta.
To ga Hajiya Hadiza nan tana za ta tabbatar karrama wannan yaro wanda ya ce gasa ga wato Suratul Ankabut izu 20 kenan, wanda gasa na ɗaya za ta bashi na shi kyauta wadda minista ya sa
An kawo ta nesa Allah inda ɗan baya ya gyara.
Wallahi.
ta jika 40 ta mika yara Hajiya Hadiza inda za ta mika mishi wato na tashi kyauta wannan yaro kenan da mutane kuma ana da sauransu wanda ta mishi wato kyautar yaro ta kuma mika mishi ga hannu.
Zan juya na'am ga na'am ga Hajiya Hadiza na ta kan marawan ta karrama wannan yaro Abdulsalam Aminu daga makarantar Abubakar Siddiq mai kyautar Ƙur'ani huɗu da juz'i da turmin atamfa da kuma envelope ta jika 40 daga kwamitin musabaka.
Taimaka da abin da Allah ya sauƙaƙa kuma za ta ƙara wannan.
Da fata Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ɗalibin da ya zo na biyu a cikin wannan marhala ɗalibai masu haka hizifi 20 shine Muhsin Mamman Rabi'u. Muhsin Mamman Rabi'u daga makarantar Nashrul Islam. Muhsin Mamman Rabi'u, yanzu za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Alhaji Ali Mamman Teni. Alhaji Ali Mamman ya zo ya karrama wannan ɗalibi. Muhsin yana da kyauta ta Ƙur'ani uku da juz'i da hijabi da kuma envelope ta jika 30.
Karu wurin, karu wurin.
Na biyu kenan, Muhsin Mamman Rabi wanda ya zo na biyu a cikin ɗalibai masu harda hizifi 20 kenan. Na'am, yanzu ɗalibi na gaba. Annabi Sa'id daga Markaz Tahfizul Qur'an. Ke ɗaliba ta biyu nan ma mace ce. Ɗaliba ta biyu wadda ta zo a rabin Alƙur'ani ita ce Ruqayya Abdul Majid daga makarantar Aliyu bin Abi Talib.
Ina ta yadda kuɗin ke.
Ruqayya Abdul Majid ita ce ta zo ta biyu. Tana da kyautar Qur'ani uku da juz'i da tafi na sallah da envelope ta jikka 50. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Alhaji Dan Baba na Mamman Jeni. Alhaji Dan Baba ya zo ya karrama ita wannan ɗaliba ɗin. Jai Rukayya Abdulmajid daga na Rukayya Abdulmajid ga tana Alhaji Dan Baba ya karrama ta. Rukayya Abdulmajid daga makaranta Ali bin Abi Talib. Yanzu ɗalibi na uku a cikin wannan marhala shine Abdulsalam Mamman Awwali.
Connexion, akwai connexion tana.
Abdulsalam Mamman Awwali daga makarantar Abdulrahman bin Auf.
Ni ba salular liman Rabu.
Connexion, duk ya akwai connexion buɗe, connexion.
Ta can bil ta ka gani sallar liman Rabu.
Na'am, Abdulsalam Mamman Awwali baya kusa daga makarantar Abdulrahman bin Auf.
Dan ba ruwan shi ya gana mai bar connection ɗin nan gurin.
Na'am, Abdulsalam Mamman Awwali shi ya zo na uku.
Ka gani.
Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Alhaji Umaru Tasi'u Bako.
Kai.
Alhaji Umaru ya zo ya karrama wannan ɗalibi ɗin kin. Abdulsalam Mamman Awwali yana da kyauta ta Qur'ani biyu da juz'i da envelope ta jikka 40.
Shi connection ya bari.
Abdulsalam Mamman Awwali daga makarantar Abdulrahman bin Auf. Alhaji Umaru yana kusa?
Allah su kawo naira. Allah su kawo naira. Allah ya kawo naira.
Na'am. Yanzu sai marhala ta
Shugaba ka tare ma.
Na'am, gashi nan da shi da Prefe suna gaisawa. Mun yi alkawari da Hajiya Abu ayyuka da suka yi mata yawa suna wani taro. Da ita za ta zo ta wakilci ba Prefe kenan shi kuma ya ba ɗalibin insha Allah.
Ko ya hau ko.
Na'am.
Ka bugiya.
A yayi haka nan. To masha Allah. Sai da Prefe godiya mu. Na'am. Yanzu sai a yanzu ɗalibi.
A ya yi shugaba ya yi. Ya yi shugaba ya yi a bar shi haka.
Ɗalibin da ya zo na biyu.
Shugaba bar shi haka nan.
Da abin ga.
Ɗalibin da ya zo na biyu a marhala ta ƙarshe ɗalibai masu haɗa hizifi 40 ita ce Maryam Abubakar daga Markaz Tahfizul Qur'an. Maryam Abubakar tana da Qur'ani uku da juz'i da turmi a tanwa da envelope ta jikka 120. Envelope ta jikka 120, akwai kyauta kuma ta Alhaji Abu Turmi da kuma jikka 5. Za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato Monsieur le Maire. Monsieur le Maire ya zo ya karrama ita wannan ɗaliba cewa da Maryam Abubakar daga Markazu Tahfizul Qur'an. Na'am, ga Maryam Abubakar nan ta Markaz Tahfizul Qur'an an ba ta kyaututtukanta. Ɗalibin da ya zo na uku shine Mamman Sani Ibrahim. Mamman Sani Ibrahim daga Markaz Tahfizul Qur'an. Mamman Sani Ibrahim shi ma yana da kyauta ta Qur'ani biyu da juz'i da envelope ta jikka 50. Mamman Sani Ibrahim ko ba kusa? Na'am, za mu yi amfani da wannan dama mu gayyato
Yaro akwai ƙoƙari ga shi.
Akwai
mai martaba Sarkin
Saki rigarka.
yau.
Konni ya zo ya karrama wannan ɗalibi Mamman Sani Ibrahim daga Markaz Tahfizul Qur'an. Yana da Qur'ani biyu Da juzu'i da envelope ta jika 50 daga kwamitin musabaka.
Eh, ah. Dan karambani. Zan ka dala 100 ce sai Allah. Ah, no.
Godiya muke mai martaba, Allah madaukakin sarki ya ƙara riƙa, Allah ya taimaka.
Na faɗa ma.
Yanzu a gurguje za mu kira shugaban alƙalai zai karrama ɗalibai guda, saboda ɗalibu biyar ne suka yi wannan marhala ta sama. To wanda ya zo na huɗu da na biyar suna da kyauta ta musamman. Za mu kira shugaban alƙalai Alfa Hassan, sai wannan ɗaliban su fito sai ya karrama su. Akwai Abdulbasir Zakariya, shine na huɗu a har da 80. Sannan akwai Ukasha Mamman.
Ah.
Malam ku baro su. Wallahi malam yau.
Da kun ji babu 80. Na Abdulbasir Zakariya da kuma Ukasha Mamman.
Ah, Atiku kenan.
Abdulbasir Zakariya na da kyauta ta Qur'ani biyu da envelope ta jika 30. Ukasha Mamman yana da Qur'ani biyu da envelope ta jika 20.
Wallahi, kakwa gala caji ne ya yi yawa wallahi. Wallahi caji ya yi mala yawa.
Duka ɗalibai ne na makarantar Abdulrahman bin Auf. Ba mu gan su kusa ba.
Ina bas. Ko ba su zo waɗansu nan ba su da.
A ka ai haka nan, kakkai saurin yanke hukunci.
Na yi to.
Ka gani fa?
Insha Allah.
Babban mutum ne ma kuma ka kai yanke hukunci.
Abdulbasir Zakariya da Ukasha Mamman. Abdulbasir Zakariya makarantar Abdulrahman bin Auf da Ukasha Mamman shi ma makarantar Abdulrahman bin Auf.
Yanzu na taso da kwana.
Shi ya faɗa ma.
Alamun
Eh?
Ukasha bai so ba? To kai, malamin shi sai ya wakilce shi, malamin shi na kusa ko? Na'am.
Ta. Malami.
Malamin sai ya wakilce shi. To yanzu gaskiya za mu yi a gurguje don mu samu mu sallami shugabanni, za mu karrama shugabanni da limamanmu na gari, sai mu sallami shugabanni sauran ɗalibai.
Ƙur'anin malami.
Gwamnan jiha shi zai zo ya muna bayani game da abin da ya shafi ita wannan musabaka da ta gudana, insha Allah. Sai da prefect, bismillah.
Ga prefect Kwanne nan za shi gabatar da nashi jawabi wato a cikin wannan musabaka ta Alƙur'ani wanda za shi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma musulmi, salamu alaikum.
Alaikum.
Na farko dai muna wa Allah godiya da ya kadarta muka zo wannan wuri saboda an neme mu mu zo a ƙaddamar wanda suka samu galaba ga karatun Ƙur'ani.
Mai kiran nan ya biyu da sun ya riƙe.
Lalle kamar yadda shugaban musabaka ya kwatanta, bara da bara wancan duk muna nan kuma mun shaida akwai musabaka kashi-kashi a nan Birnin Konni.
Hanya.
Wannan lalle babban alfahari ne. Gari ne wanda an kula sosai da addinin musulunci. Muna shaida. Duk wanda ya zo nan ko ma'aikaci ne ma, in ya ga wannan yadda mutanen gari suke so a zo a yi karatu, sai su ma su shiga. Mu ma duk da muka zo nan mu koma almajirai. Muka zo mu ma muka riƙa muka ce mu ma a yi da mu. Tunda muna gani kamar yadda muka baro murya, haka nan muka tarda a nan. Kenan alhamdulillahi, a ci gaba da haka nan, kuma Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka mu duk gaba ɗaya da aljannarsa Firdaus. Hada wa salam, mun gode mu.
Wato mai girma gwamnan jihar Birnin Kwanne shi na gabatar da nashi.
Saurari jawabi daga mayar mai aiki kenan. Allah madauki sarki ya saka da alkhairi. Yanzu za mu ji jawabi daga uban ƙasa, mai martaba sarkin Kwanni. Shi zai zo cikin taimakon Allah. Mun san tsawon shekaru mai martaba duk lokacin da ake ruwa musabaka yana ƙasa mai tsarki. Yau kuma sai shekarar bana Allah ya taimaka shi na a gida. To da cikin taimakon Allah ne aka zo kuma cikin aiki alheri. Da haka muna neman alfarma da gayyata ga mai martaba sai zo ya muna jawabi kafin mu shiga cikin bayanai na kyaututtuka insha Allah. Yanzu Za mu saurari mai martaba sarkin Konni insha Allah cikin jawabi.
Cikin wato wannan musabaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai mu yi ma Allah godiya da ya nuna muna rana wannan ta kaddamar da ƙarshen karatu na musabaka ta bana. Sai mu yi godiya da waɗanda sun kai tsarin a Allah ya sa an ka kai yau, kuma sun kai muna alhorma za su gayyace mu mu zaka a yi tare da mu lokaci na ƙarshen karatu wannan na musabaka. Duka wanda ya sa hannu ne ciki wurin shirya da wannan abu ko ta wani fanni ne, Allah ya saka da alheri. Ina ganin ba wani jawabi zan yi ba, da yake gwamna da magajin gari sun biyo sun wuce, wanda abu mai yawa wanda nake son wani. Sai dai mu yi murna da farin cikin abin da muke gani na cikin garin gashi na tabbata kullum maza da mata, yare da manya, an ba da himma ƙwarai da gaske game harkar addinin musulunci. An samu ci gaba nan da ya kasa Konni, tabarkalla, to Allah ya ƙara. Kuma Allah ya sa karance-karancen da ake su zama na alheri ne gare mu, ga ƙasarmu, da arziki da wadata da lafiya. Allah ya tabbatar da su lafiya cikin ƙasa. Za mu ƙara kira ga kamar yadda ya ce magajin gari, hakika haka ne, domin waɗanda yara ƙanana da muke gani mafi yawancinsu ba su da laifi ga Allah. Saboda hakan ga duk lokacin da sun ka ɗaga hannu sun ka du'a'i, Allah zai karɓa. Da haka muna kira ga waɗanda adda makarantun ne inda akwai almajirai, don Allah ya muna taimako. Lokacin da duk Allah ya sa an kai karatu za a wace, a yi salati 11, a sa yaran ga su taimaka mana da addu'a, su taimaka mu ƙasar mu. Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah shi muku albarka, mu gode.
Shafi addinin musulunci suna ba da gudunmawa kowane lokaci aka neme su. Muna fatan Allah ya saka kama kowa da alkhairi, ta haka ba tare da tsawaitawa na zama dakata domin a ci gaba da ayyuka. Allah ya sa a yi lafiya kare lafiya, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Nijar da kuma sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ko kuma saurari wato jama'a daga
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabi daga Imam, shugaba na kwamitin musabaka na jiha insha Allah.
Dole ko ka aje ta.
Yanzu kuma za mu saurari bayani daga shugaba na ban girma, President d'honneur na kwamitin wannan musabaka ta Alkur'ani mai girma, wanda kusan duk wanda ya saurari musabaka a gidan radiyo Sarauniya to ƙarƙashin ɗaukan nauyi ne, shine Alhaji Nuhu Abdu Magashi.
Mun cewa ka baka ɗauko ɗan ƙaryan nan. A tsawo da shi ka kawo. Bai wahala.
Shi zai zo ya muna jawabi na maraba ga jama'a da tattaru a wannan wuri insha Allah. President d'honneur, bismillah.
Daga birnin Konni, inda kuma shi da cewa da shi a shugaban musabaka, shi a ɗauke da nauyin ta tsawon shekarun da an kai ana gabatar da ita.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko dai ina miƙa sahihiyar godiya ga shugabanni da suka zo ta garin Birnin Kwanni. In aka yi lura, akwai dukkan shugabannin gaba ɗaya wanda suka wakilin, akwai mai martaba sarkin Kwanni, akwai prefe, akwai mayor, akwai sauran da sauran manyan ma'aikata ne. Wannan abu alfahari ganin irin yadda suka ba da haɗin kai wajen gudanar da wannan aiki na ciyar da addinin musulunci gaba.
Hmm?
Kuma muna matuƙar alfahari da godiya ga da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kama wannan rana domin ba da sakamako na musabaka ta Alƙur'ani mai tsarki. Kamar yadda malam ya ce, an yi shekara 20 ana yi, yanzu alhamdulillah an kai wani mataki da Kwanne tana iya alfahari da karatun Alƙur'ani sosai ko a ina ne. Saboda haka ba ƙaramar najima ba ce wannan, kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan aiki da muke yi. Kamar yadda na ce muku, shugabanni sun ba da haɗin kai, muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda muka haɗa a wannan wurin. Allah ya saka mu kowa da kowa alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Waɗanda suka gudanar da wannan musabaka tun daga malamai har ɗalibai.
Ubangiji Allah ya sa masa akan mizani. Waɗanda suka ba da gudunmawarsu ta hanyar shawarwarinsu da kuɗaɗensu da kuma ƙarfin jikinsu, su ma Allah ya sa musu cikin mizani. Eh, mun gode.
Masha Allah, mun ji jawabi daga President Donar, shugaba na ban girma na wannan kwamiti na musabaka ta Alƙur'ani, mai girma gwamnan jihar Birnin Konni, game da abin da ya shafi ta wannan musabaka da addu'a da kuma jan hankali. Allah madaukakin sarki ya kara taimakawa. Yanzu kuma mai jawabi gaba shine mai girma Monsieur le maire na Birnin Konni. Monsieur le maire, muna yi mai barka da arziki dan a fara a tsawon shekara 10 da yake bisa mulki ba mu taɓa wani aiki na addini ba muka gayyace face tare da shi ake wannan hidimomi. Kuma Allah ya gwada mu ya zo ƙarshen lokacin da zai shiga, muna mai barka da arziki dan shi ne lokacin barka, ba lokacin da mutum ya samu ba, lokacin da mutum ya shiga lafiya ba za a yi ma barka. Monsieur le maire,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya ba mu iko muka halarto wannan gari da muka zo a liƙe wannan musabaka ta bana.
Kamar rabi,
Alhamdulillahi, bayan duka jawaban da sun ka wuce,
Ba shi ya ɗauka. Ka san ayin ba abun gaba ba shigowa muka yi ba.
Shi ne.
ba mu da rasa insha Allah abin da za mu ƙara bisa.
Saboda wai kaffa ga ta yi yawa. Nan fa ga ka ta yi yawa shi
Wanda shine na farko, sai mu yi ma
Gaskiya na. An ba dan shi
Na sani, na sani, na sani.
waɗanda ke wannan fatakaka na ganin cewa duk shekara an yi musabakan nan lami lahiya, an
Kashe telan na haka nan. Sani kashe telan na haka nan.
ta wuce da.
ƙare ta lahiya, Allah ya saka musu da alheri kuma ya ba su ƙarfin gwiwa ci gaba da waɗannan ayyuka na alheri, saboda duk abin da ka shifka nan duniya shine za ka zuwa ka girba lahira. Mun san yau aiki da jama'a lalle ayyuka ne masu wuya, amma kuma in mutum ya sa abin da shi ka yi wannan ba mamaki saboda sakamako wajen Ubangiji shi. Na biyu da muka so mu yakta mu ƙara shine lokacin da duk dama ta samu irin waɗanga, muna kira ga mai ake cewa malumai dangance da yanayi da ake na tashin hankululuka da ake duka duniya, na kira ga mai ake cewa nema addu'o'i na tsarin ƙasar mu lami lahiya, saboda kowa ya gani nan mai ake cewa makwabtanmu cikin halin da suke. Mu ƙasar mu ba komai ke tsare da ita irin addu'o'in da ake yi. Shi yasa lokacin da duk muka taru irin wanga wuri muna ƙara bara da duka almajirin da kowa abin da gwargwado abin da Allah ya sa ya sani, ai ta muna addu'a abin nan da muke ji wani wuri Allah ya kawo musu sauƙi shi, mu ko da bai wani kawowa ba Allah wani sarki sarauta ya tsare mu da tsariyar shi. Da fatan wanga taro da muka iso Allah ya sa